إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan yammaci na Litinin Talata, yau 22 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da huɗu ko biyar, huɗu ga watan biyar shekara ta 2021 miladiya. To muna nan dai cikin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid. Wannan shine majalisi na 23, kuma muna cikin suratul Ma'ida. Jiya mun fara aya ta 3, mun gama ba, za mu ƙara komawa don mu ƙarasa ta. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ce hurimat alaikum almaytatu, an haramta muku cin naman mushi, waddamu da jini, wa lahmul khinzir da kuma naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bih, da kuma abin da aka daga murya aka ambaci sunan Allah akan shi wajen yanka shi, wal munkhaniqatu da kuma dabbar da ta shaƙe ko igiya ta shaƙe ta ta mutu, Wal mawqudatu, da kuma dabbar da aka ainihin daka da katako ko ice ko ƙarfe ko mota ta buge ta. Wal mutaraddiyatu, da kuma wadda ta gangaro daga saman dutse ko ta faɗa rijiya. Wan natihatu, da kuma wadda aka soka da ƙaho. Wa ma akala sab'u, haka kuma da abin da namomin daji suka ci ko suka ci wani ɓangaren ta. Illa ma zakkaitu, sai dai wanda kuka same shi kuka yanka kafin ya mutu. Bayani ya gabata game da wannan a karatunmu na jiya. Sai Allah ce wa ma zubiha ala nusub, haka an haramta muku cin abin da aka yanka akan dutse ko kuma akan gunki. An-nusub wasu duwatsu ne da aka kafa su a gefen ɗakin Ka'aba a jahiliya, a wajen gunkin da suke ce ma Hubal, wanda wannan Hubal ɗin yana cikin manya-manyan gumaka a zamanin jahiliya. To sai suka kafa wani dutse a kusa da shi. To sukan je wajen wannan dutsen su yanka abin yanka saboda nuna girmamawa. In za a yanka rago ko akuya ko raƙumi, sai a je a kai shi wannan dutsen a yanka, jinin ya zuba a wajen dutsen. To sai Allah ce shi ma an haramta ci wa ma zubiha ala nusub, domin su yataqarrabuna bihi ilaiha, kamar suna neman kusanci zuwa ga gunki na Hubal ta hanyar yanka abin yanka a kusa da shi. To wannan ko da an ambaci sunan Allah, matuƙar an yanka shi a gurin da akwai gunki, to haramun ne ci. Shari'a ta hana yanka a gurin da yake ana ambatan wani wanda ba Allah ba, kamar yadda Abu Dawud ya rawaito hadisi da isnadi ala shart ash-shaykhayn daga Thabit bin Dhahhak radiyallahu anhu qala, ya ce wa nadhara rajulun an yanhara iblan bi Bawal fa sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum yayi alwashi cewa zai soke raƙumi a gurin da ake ce ma Bawal. Yayi alwashi a tun a jahiliya, ya ce insha Allah zai soke raƙumi a wannan gurin. Bayan ya musulunta sai ke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga alwashin da ne na zartar da wannan alwashin. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce mai, hal kana fiha wafan min awthan al-jahiliya yu'bad? Wannan gurin da kake so kai yanka a wannan filin ko a gurin akwai wani gunki cikin gumaka na jahiliya da ake bauta mawa? Qalu la, sai suka ce a wannan gurin babu wani gunki a gurin. Qala, sai ce fa hal kana fiha eidun min a'yadihim? To babu gunki a gurin, akwai wani idi da ake taruwa a yi cikin idi na jahiliya, an saba ana taruwa a yi idi a gurin? Sai ce qalu la, sai suka ce nan ma babu. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awfi bi nadrik, sai manzo Allah ce in haka ne ka ainihin cika alwashinka, fa innahu la wafa'a li nadrin fi ma'siyati Allah, ba a cika alwashi idan an yi shi akan saban Allah. Kun ga wannan hadisin yana nuna ashe ko da guri ne ake bauta ma gunki ko kuma gurin da ake taruwa a idi, to bai halatta ka je ka ainihin yanka abin yanka a gurin ba, ko kuma kai alwashi a gurin. Yasa Ibnu Abdul Wahhab yake cewa fihi al-man'u min an-nadhr idha kana fihi wathan min awthan al-jahiliyya walau ba'da zawali. Bayan ya kawo wannan hadisi ke cewa wannan yana nuna hana alwashi a gurin da yake akwai gunki cikin gumakan jahiliya ko da gunkin ya gushe, aw idun min a'yadihi, ko kuma wani idi cikin idi na jahiliya. Da wannan ne malamai suke cewa bai halatta ka yanka abin yanka ba a ran da ake wani idi na jahiliya, idi na mushrikai kamar ranar Kirsimeti, bai halatta ka yanka a wannan ranar ba, ko idi na bid'a kamar ranar Maulidi, bai halatta ka yanka ba, ko kuma wani ya yanka kai ka ci, domin kamar ka taimaka ma wannan idin na jahiliya. To shine ma'anan wa ma biha ala al-muslimi, an haramta muku ku yanka, ku ci abin da aka yanka a wajen wannan duwatsun da aka kafa. Wa an tastaqsimu bil azlam, kuma an hana ku ku nemi rabonku bil azlam da kibau. Al istiqsam shine talbu ma'rifati ma qusima laka min al khair aw shar. Istiqsam kaman ka nemi sanin abin da aka kasa ma na rabo na alkhairi ko na sharri. Sun kasance a jahiliya suna da Ainihin akwai masu wanda ke ce masadana. Sadana su ne masu lura da gurin bauta, kamar yanzu ka ce mai kiran sallah, ladan da liman, masu lura da masallaci. To a jahiliya akwai masu zama a wajen gumaka, wanda su ne sadanatul asnam, masu lura da shi. In ka zo za a nuna ma ga yanda ake, ga tsare-tsaren da ake bi inda za ka yi bauta. In ka zo yanka ne, su za su ce ma ga yanda ake yankawa, kamar dai wasu masu koyar da mutane yadda ake shirka. To daga cikin wannan sadana din akwai abin da suke yi na ainihin al-istiqsam bil azlam. Mutum ya nemi sanin raban shi, abin da aka kasa aka bashi ta hanyar kibau. Akwai wasu kibiyoyi da suke da su guda bakwai. Kowace kibiya akwai abin da aka rubuta, sai a sa kibiyan a cikin kube a cikin wani gida na gunki. Idan mutum zai yi tafiya ko zai yi aure ko zai yi kasuwanci ko kuma ana rigima game da wani yaro da aka haife shi ba a san waye baban shi ba, waye dan wace kabila ce, ko kuma an kashe wani ne ba a san waye zai biya diya ba, to duk aka zo gurin wannan kibau din sai a raba gaddama. Akwai wata kibiyar da aka rubuta mata amarani rabbi, akwai kibiyar da aka rubuta nahani rabbi, akwai kibiyar kuma minkum, akwai min gairikum, akwai munsaqun, akwai al'aql. Idan mutum tafiya zai yi, sai ya zo ce zan yi tafiya, sai ya ba da abin saraka ga su wannan masu gadin gunkin. Ina so zan yi tafiya, a duba mu a gani. Sai a ɗauki kibiyan, sai ko a girgiza ko sai a zaro. Idan aka zaro a mara ni rabbi, sai ce to tafiya akwai nasara, ka shirya ka tafi. Idan aka zaro nahani rabbi, mahalicci na ya hana ni, sai a ce to wannan tafiyar ka ɗaga ta, ka bari sai bayan kwana biyu. Eh, babu sa'a. Akwai kuma gafala. Ma'anan gafala shine ba amsa, yanzu sai a ƙara maimaitawa kenan. Idan rigima ga ake game da yaro, sai a zo a ce to akwai kuma minkum min gairikum, sai a girgiza a girgiza, in aka ɗauko kibiyar da aka rubuta minkum, to wannan yaron ɗanku ne. Eh, ko da ko ba ya aure ba dai, amma dai ɗan ƙabilar ku ne. Idan aka zaro kibiyar min gairikum, to daga wani ku ne, ba naku ba ne. Aka ce mulsaqun, to wannan ana ƙoƙarin a cushen shi ne, haka dai suke yi. To shine manan wa an tastaqsimu bil azlam. Eh, to wannan shi ma an hana ku dinga neman sanin rabon ku ta hanyar kibau. Kamar yadda Malik bin Ju'sham, Suraqat bin Malik, lokacin da manzo Allah ya yi hijira, mushrikai sun ce a bi su a kamo su ko da rai ko ba rai, sun sa raƙumai 100. Shi wannan Suraka ɗin da ya ji sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu. Da ya hange su sai dokin shi ta yi tuntuɓe ta faɗi, sai da ƙafafuwanta suka nutse. To sai ya ce bari in yi gwada in gani zan iya kama su ko ba zan kama su ba. Shi ma fastaqsama bil azlam, sai ya ciro kibiyar shi ta neman sa'a, sanin za a ci nasara ko ba za a ci ba. Sai ya girgiza ya girgiza, sai ya fito ya ce fa kharaja alladhi akrahu, sai abin da nake kyama ya fito, ma'ana sai rashin sa'a, ma'anar ba sa'a ta fito, alamun dai ba zan iya cin nasara akan su ba. Amma ya ce saboda kwaɗayin raƙumi 100, fa asaitul azlam wa taba'tuhu, sai na saba ma abin da kibiyar ta kawo, sakamakon da ce wannan sakamakon bai yi ba, a ƙara. Ya ƙara yi amma ba sa'a, ya ce duk da haka dai bare bi su. Ƙarshe dai tabbatar da cewa dai ba za su kamu ba. Wannan shine ma'anar wa an tastaqsimu bil azlam. An hana musulmai yin wannan, domin wannan ƙoƙarin kutse ne game da sanin ilimin gaibu. Mutum yana so ya san kafin ya abu sai ya san menene gaibu, menene aka yi tanaji. To musulunci ya hana ƙoƙarin gano gaibu. Eh, sai dai akwai abin da musulunci ya kawo na istikhara ko? Maimakon zuwa wannan, idan za ka yi abu an ba da dama ka yi istikhara, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Ahmad da Ahlus Sunan suka rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullah yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikhara fil umuri kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an. Manzo Allah yana koya mana al-istikhara, neman zabi. Duk abin da zaka yi to zaka iya neman zabi, saboda muhimmancin hakan ya ce kamar yadda yake koyar da mu sura a Qur'ani, haka yake koyar da mu cewa duk abin da za mu yi to mu istikhara. Yana cewa idan hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi al-farida. In ɗayan ku ya himmatu yana so zai yi wani abu, aure ne mutum zai yi, a wani kasuwanci sabo kake so ka shiga, a tafiya za ka yi mai tsawo, to kai za ka sai wani abu ne mai girma, to ya ce mutum ya raka a biyu min ghairi al-farida, amma ba na farilla.
To sai ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika. Ya Allah, ina neman zaɓinka da iliminka da ka sani, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman iko, ka bani iko saboda ikonka. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka daga falalarka mai girma, fa innaka taqdiru wa la aqdir, domin lallai kai kana da iko, ni ban da iko. Wa ta'lam wa la a'lam, kai kana da sani, ni ban da sani. Wa anta allamul ghuyub, kai ne wanda kake da sanin gaibi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah in ka san wannan al'amarin, ya ce wa yusammihi bismi, sai ka ambaci al'amarin, wannan al'amarin auren da nake so zan yi, ko kasuwancin da nake so in shiga, ko motar da nake so in siya, ko gida da zan siya, ko kaza, duk wani abu da zaka yi sai ka kira sunan abun, ka ce khairul li fi dini, in abun alkhairi ne ga addini. Kaga addini yafi komai muhimmanci, kada ka je ka kwaso abin da zai gurbata ma addini ko? To addini shine farko, wa duniyaya da kuma rayuwata ta duniya, wa ma'ashi da harkokina na rayuwa, wa aqibatu amri da ƙarshen al'amarina, ko kuma ajilu amri wa ajili, al'amarina magaggauci da mai jinkiri. To in dai abin alkhairi ne faqdirhu li, ka kaddara min abun, wa yassirhu li, ka sawwake min wannan al'amarin, summa barik li fihi, sannan ka sanya min albarka. Wa in kunta ta'lamu annahu sharrun li fi dini wa ma'ashi, amma idan ka san wannan al'amarin sharri ne gare ni a addini na, zan kwaso abin da zai gurbata min addini da kuma rayuwata, wa aqibatu amri da ƙarshen al'amari na, fasrifni anhu wasrifu anni, ka kauda abin daga bari na, ni ma ka kauda ni daga san abin. Waqdir li alkhair haythu kana thumma raddini bihi, ka kaddaro min alkhairi duk inda alkhairin yake, kuma ka sa in yadda da alkhairin. To wannan shine abin da musulunci ya kawo, maimakon zuwa wajen dan duba ko kuma al-istiqsam bil azlam, wannan shine abin da mutum zai yi. Kuma lallai idan mutum ya yi haka da ikhlasi da kyakkyawan niyya da baiwa Allah zaɓi ɗin da sakankancewa cewa kai ka ban ma Allah zaɓi, to insha Allah Allah zai ma zaɓi. Sai dai ba a so kuma kai istikhara kuma ka saba. Da yawa akwai wanda suka yi istikhara, Allah ya zaba musu kuma su kiyarda da zaɓin Allah. Fil isra'iliyat arwaytu Annabi Musa ya tambayi Allah mimma yurwa, yani wala yusaddaq wala yukadzab, yana cewa ya Allah cikin bayinka wanne ne yafi ma laifi? Yace shine bawan da ya nemi zabi na, sannan kuma na zaɓen mai, sannan ya kiyarda. Ana samun haka ko? Mutum zai ce yayi istikhara kuma ya ga tabbas alamun rashin alkhairi ya bayyana ga abin, amma tun da yana son abin ya sa'a mai istikhara, ko kuma ya istikhara Allah ya mai zabin abin da shi bai gamsu da shi ba, ya ce a har yanzu dai istikhara ce bata ba, ko kuma ya tsallake istikhara. In dai kai istikhara kaga baka natsu da abu to karbu da shi ko duk yanda kake son shi. Ina fata an gane. Saboda ka wannan shine canjin da musulunci ya kawo, maimakon mutum ya dinga ƙoƙarin sai ya san gaibi. Wa an tastaqsimu bil azlam, Allah ce zalikum fisq. Wannan ababen da aka ambato muku gaba ɗaya fasikanci ne, ficewa ne daga yi ma Allah da'a. Sai Allah ce al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. A yau wanda suka kafirta sun eba tsammani daga addini. Wasu suka ce ai ya isu min muraja'ati dinihim li ajli dinikum, sun eba tsammani, kafirai gaba ɗaya sun eba tsammani cewa za su iya komawa ga addinin su, musamman larabawa, ba wanda yake tsammanin yanzu zai iya komawa ya bauta ma gunki. Min li ajli dinikum, saboda addinin ku da ya zo. Sai zama min ɗin nan ta'liliya ce, ai li ajli dinikum, saboda musulunci da ya zo ya mamaye ko ina, to duk wani wanda yake ma da kafirci a ransa to ya eba tsammanin cewa zai iya komawa ya bauta ma gumaka a ƙasashen larabawa. Ba zai yiwu ba. Yasa ko lokacin da manzon Allah ya rasu, wasu suka ce sun yi radda, ba wanda ya koma ga bautar gunki, sai dai mutum ya ce to shi ma annabi ne. Amma dai magana komawa ga bauta ma gunki, tunda manzon Allah ya zo aka rusa gumaka, har wanda suka yi radda ba sai to yanzu za mu koma gumakan da aka babballa ɗin nan mu dawo da su mu ci gaba da bauta musu, ba wanda ya wannan tunanin. Sai dai mutum ya ce shi ba zai ba da zakka ba, ko kuma su ma a garin su annabi ya kulla, saboda ka su za su riƙe na garin su. Amma dai ba wanda ya koma zuwa ga bautar gunki. To shine ma'anar al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dini. Wasu mana suka ce a ma'anarsa ai ya isa alladhina kafaru min dinikum an yaglibuhu, kafirai sun riga sun eba tsammani cewa za su ci nasara ga akan musulunci, musulunci ya riga yayi ƙarfin da kowa ya mika wuya. Isa Allah ce fala takhshawhum wakhshawni, daga yanzu kada ku ƙara jin tsoron su. Bayan Allah ya bayyana addini, Ku daina jin tsoron kafirai, wakhshawun, ku ji tsorona. Nan da ya ce al-yawma, aka ce yau nan ba ana nufin ranar da ayat ta sauka ba. An gane ko? A abin da ake nufi wannan lokacin, zamanin da ake ciki. Domin akan ce al-yawm, bil amsi kuntu shabban wal yawm kuntu shaykhan. Ajiya da ni matashi ne, a yau kuma na zama tsoho. Kaga ajiyan ba ana nufin jiya Litinin ba ko? Yau kuma ba kana nufin yau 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 da ake ciki ba, a kana nufin jiya, kwanakin baya da suka wuce. An gane ko? Yau kuma kana nufin zamanin da ake mene ake ciki. Ina fata gane, shine mana al-yawma, ba wai yau rana ɗaya kaɗai ake nufi banda jiya da shekaran jiya. Yanzu halin da ake ciki, kwanakin da muke ciki, kafirai sun riga sun yi tsammani musulunci ya fi ƙarfin su. Kisa Allah ce fala takhshawhum wakhshawun, kada ku ji tsoron su, su kafirai din, ku ji tsorona. Sai Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Shi ma dai al-yawm, a yau, kamar yadda muke bayani, ba wai yau ranar da ake ciki ba, a yanzu halin da ake ciki, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata. Da aka ce addini an cika shi, ba a nufin kafin ranar addini akwai tawaya a ciki. Ina fata an gane. Addini tun da aka fara shi kullun kammalalle ne, sai dai kammala yani abu ne nisbiya. Sanda ake Makka kaga ba zakka ko kuma ba azumin Ramadan. To yanzu wanda suka mutu lokacin a garin Makka ba su taba yin azumin Ramadan ba, ba su taba ba da zakka ba, a ta salawatul khams ma wasu na ganin ba a fara ta ba sai a ƙarshe ƙarshen kafin a bar Makka. To wanda ya mutu bayan ya ce la ilaha illallah, bai azumi bai zakka ba, zaka ce addinin shi akwai tawaya? Babu tawaya. Shi a wannan lokacin addinin shi cikakke ne. Amma idan ya rayu ya kai lokacin da aka samu ƙari, to a jiya addinin shi na baya in ya ce zai tabbata akan shi a lokacin da addini ya samu ne tawaya. Amma kowane musulmi in yanzu ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na musulunta, sai mutum ya bar duniya bai taɓa sallah ba, bai taɓa zakka ba, ba za a ce to kai addinin ka akwai tawaya ba, akwai tasgaro. Ina fatan gane. Domin kai a lokacin abin da ya zama wajibi akan ka shine wannan, ka riga ka yi shi ya cika. Ina fatan gane. Amma daga baya an kawo sababbin hukunce-hukunce, to a lokacin dole ka bar abin da kake da kai ka dawo sabon hukunci. Na da kai din a lokacin da ake ba tawaya ba ne, amma zai zama tawaya ne sanda aka samu mene, sanda aka samu ƙari. Ina fata gane. Kawai ne ce to tunda an ce yau addini ya cika, ya nuna daga kafin ranar akwai tawaya a cikin addini. Addini bai gushe ba kamilan munzu an ba da, tunda musulunci ya fara kullun yana cin kamala, sai dai kamala kowane lokaci tana da bambanci. Abin da ke yau kamala ne, gobe zai zama kamala ba. Ko mutum yakan samu irin wannan, sanda baka da kuɗin zuwa Makka baka yi laifi ba in ka mutu baka je Makka ba ko, amma daga ran da ka samu kuɗin zaka je Makka, to a ranar kuma ka shiga cikin laifi, addinin ka ya samu tawaya in baka je Makka ba. Lokacin da baka samu kuɗin biyan zakka ba, ba da zakka ba, addinin ka babu matsala, baka yi laifi ba saboda baka da kuɗin. Amma daga ran da ka samu kuɗin ba da zakka ka je bayarwa, to a ranar ka samu tawaya addinin. Ina fata an gane. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshaw, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. To kila mai tambaya zai iya tambaya da akmaltu da atmamtu me bambancin su? Duk ma'anarsu dai cika ko? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addini, da Hausa na cika addini, wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cika muku ni'imana. Duk kaga cikawa aka ce. Amma wani zai iya cewa to in haka ne a iya cewa kenan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa akmaltu alaykum ni'mati, ko kuma atmamtu alaykum dinakum wa akmaltu alaykum ni'mati, ayi akasi. Sai malamai suka ce a'a, kamar yadda muka sha faɗi, duk kalmar da kaga Qur'ani ya zaba ya sa ta a wani guri to akwai dalili. Yadda zaka ga ma'anarsu tana da kusanci, amma nan da aka ce akmaltu, to akmaltu shi ya dace a ce. Ya ga a Qur'ani zaka ga wani zubin ya kawo al-itmam, wani zubin kuma ya kawo al-ikmal ko? Ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, bai ce wa akmilul hajja ba. Ya ce summa atimmu siyama ila al-layl, kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun ko? Kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha Ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaq. Kaga akwai da ke mar atamma ko yutimmu. Ikmal din ma an yi amfani da shi. Kamar shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wa man shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda. Sai bai ce wa litatimmu al-idda ba. To me bambanci tsakanin al-kamalu da at-tamam? To malamai sukan hararo ma'anoni bambanci guda biyu tsakanin akmala da atamma. Bambanci na farko sukan ce in aka ce abu tam ne, to akasin tam shine tawaya. An gane ko? Aka ce abu ya samu ya kai ya zama tam, to akasin shi shine naqis. Amma shi kamil akasin shi ba naqis ba ne. Ina fata an gane. Kamar yanzu yaro in aka haife shi yana da dukkan gaban da ake buƙata dan adam ko kuma aka san dan adam da su, to wannan ana ce mai tamam, tamamul khilqa kenan. Yana da idanuwansa guda biyu, yana da hannaye, duk abin da yake da su yana da su. Wannan yana da tamamul khilqa kenan. An gane ko? Amma kamal shine ya kasance ya kai kololuwar siffofi masu kyau, wanda inda za a nemi ƙari ba za a iya ƙari ba. Saboda kamal suna ce mai alhalatul muthla, akai aji na ƙarshe wajen kyan abu shine mene? Kamal, wanda la yaqbalu madha az-ziyada, shine kamal. Amma tamam shine abin da ya cika, duk abin da ake buƙata an samu, babu tawaya, amma akwai yiwuwar ziyada. Ina fatan gane. Ai akwai abin da za a ce ya cika, babu tawaya, amma inda za a nemi ƙari za a iya ƙarawa. Ina fatan gane. Kamar kai ne kana aiki, abin da aka ce za a baka a wata kaza, watan yayi a baka abin da aka baka, a yanda aka yi alƙawari da kai shi aka baka. Yanzu kaga an baka tamam ko? Amma ba kamal ba ne. Ko an gane ko? Domin da kamal ne kadara na baka 50,000 ne, kuma kaga 50,000 din ko naira ɗaya ba a cire ba, kaga yanzu ka samu tamamun rati, amma baka samu mene kamal ba. Dan akwai albashin da inda kamal kake so to kila sai ka sama sosai, amma an baka tamam ba tauye ma komai ba, amma kuma akwai yiwuwar amene a ƙara ko babu, inda za a ƙara ma za ka so. To tamam shine a baka abin da kake buƙata ko da akwai yiwuwar mene ƙari. Kamal kuma akai ƙololuwar halal musula ta yadda ba ƙari. Yanzu tun da aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, akwai ƙari? Addini ya riga mene ya cika, babu ƙari. So addini tun da ya cika babu ƙari, shi zaka ce mene akmaltu. Amma wajen ni'ima, Allah ya ba mu ni'ima, amma akwai yiwuwar ya ƙara mana ko babu? Akwai yiwuwar. Yasa tun da ake maganar ni'ima za ga ba a kawo da kamal, sai da kawo mene tamam. Saboda Allah ya baka duk abin da kake buƙata, amma inda zai ƙara ma wasu abubuwan kana buƙata. Kazalika yutimmu ni'matahu alaikum, ya cika muku ni'ima, mana duk abin da kuke buƙata ya baku, ko ba haka ba ne? Amma inda zai ƙare, muna so ku ba mu so. Ina fatan gane. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Duk abin da musulmi suke buƙata a wani lokacin sun samu, amma kuma akwai yiwuwar suna buƙatar mene? Ƙari. Amma wajen addini da shari'ar addini wannan kamal ne, ya riga ya kai kololuwar cikarsa, babu mene? Babu ƙari. Ina fata gane. Wannan shine bambanci tsakanin kamal da tamam. Duka su dai ana nufin kaiwa kololuwa, amma tamam zaka kai zuwa ga abin da kake so, amma akwai yiwuwar a ƙara ma. Shi sa Allah subhanahu wataala a gurin ni'ima kullum yana maganar cewa yutimmu ni'matahu alaikum, domin duk abin da Allah ya baka to kuma zai iya ma ƙari, domin taskar Allah ba ta mene? Ba ta ƙare ba. Waladaina mazid. Yi zake kawo lafazin tamam. Wannan ɓangaren kenan. Sai bambanci na biyu, suna cewa alkamal bulugu ila al-ghaya walau mutaqatti'an, wat tamam al-bulugu ila al-ghaya bidun inqita. Mutum ya kai zuwa kololuwar da yake so ya kai ba tare da an samu yankewar abin ba, shine kamal. An gane ko? A shine tamam, afwan, bidun inqita, ba tare da mene yankewa ba. Abinda ake so, ana so ka kai guri kaza, kuma ana so in ka fara kakka yanke, to wannan in ka kai an samu tamam kenan. Amma wanda zai yi a yanke, to ya zama mene? Kamal. Kamar yanzu azumi in ka fara, ana yaushe ake so ka sha ruwa? In an sha ruwa, in rana ta faɗi ko, akwai yiwuwar ka yanke azumin sai ka ci gaba, ko in ka fara sai ka kai azumi ɗaya zai yi ka ɗan ci abinci ka ce azumin nan bari mu ɗan dakata da shi, Na awa ɗaya, daga baya sai mu ci gaba. Kaga shi ana so ka kai gaya biduni maza, biduni in ka ko shi yasa ce summa atimmu siyama ila layl. In ka fara ba yankewa, shi yasa ya zaɓi mai lafazin mene? Tamam. In ka fara aikin haji ana yankewa ko sai an gama? Shi yasa ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Domin in ka kama aikin haji ba a yankewa sai an kai kokor, sai an kai kololuwa. Yasa hatta sallah idan aka ka zo ka samu liman yayi raka'a, ana bin ka bashi raka'a biyu, sai manzo Allah ce wa ma fatakum wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, bai ce fa akmilu ba. Ma fa atimmu, in ka tashi biyan bashin dole ka biya shi a jere, babu mene, babu yankewa. Ina fata gane. Amma idan Ramadan ya zo same ka baka yi azumi ba, ana bin ka azumi 10 ko azumi 20, aka ce fa iddatu min ayyamin ukhra, ko zaka biya bayan Ramadan. In ka tashi biya dole ne sai ka yi shi a jere ko zaka iya yankewa? Zaka iya yankewa ko? Zaka yin ɗaya bayan kwana biyu kai ɗaya, kaga zaka yin shi a tsitsinke. Yasa ce walitukmilul iddata, wajen biyan bashi kenan. Amma wajen azumi ƙwaya ɗaya sai ka ce summa atimmu siyama ila latin, da shi ƙwaya ɗaya ne ba a yanke shi, to wannan itimam zaka mai. Amma biyan bashi ana bin ka azumi 10, ikmal zaka yi walitukmilul idda, yau kai ɗaya, bayan kwana biyu kai ɗaya, bayan kwana biyu kai ɗaya. Ina fata an gane. To wannan yasa wajen addini sai ce akmaltu lakum dinakum, saboda addini ya zo ne a rarrabe. Ina fata gane, ba a haɗe ya zo ba, shi kanshi Qur'ani ya zo a rarrabe, ko ba ka ba ne? Yau a saukar da aya 10, gobe a saukar da aya 20, haka. Hatta shari'a din, hukunce-hukuncen na musulunci zaga ba a gaba ɗaya aka kawo su ba, an kawo su a rarrabe ne. Da tauhidi kawai ake so, daga baya aka ce to za ka yi sallah, daga baya aka karo azumi, aka karo aikin haji, aka karo zakka, da abu kaza halal ne ya zama haram. Kaga hukunce-hukuncen addinin ba sun zo ba ne a haɗe, sun zo ne mene? Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthi. To tunda sun zo ne a rarrabe, yau a kawo wannan a dan huta, a kawo wannan a dan huta, shi zace al-yawma akmaltu. Abin da ake kawo ɗaya bayan ɗaya yanzu ya cika, ya kai mafi kololuwarsa. Amma ni'imar Allah akan musulmi tana yankewa? A dan a saki ni'imar sai kuma a dan yanke, sai mu zama ba mu cikin ni'ima, daga baya sai ta dawo. Ana haka? Ni'ima ce mutawasila ko? Yasa ce wa atmamtu alaikum ni'mati. Ina fata ana ganewa, domin ta ni'ima a haɗe take, tunda Allah ya ni'imar to bai kuma ɗauke ta ba, bai yanke ta ba. Yasa ya zaɓi lafazin itmam, abin da aka fara har aka kai ƙololuwa ba tare da mene ya yanke ba. Kamar yadda zaka fara azumi har ka sha ruwa ba tare da ka ci komai ba, atimmu siyama ila layl. To haka ni'imar daga ran da Allah ya yi wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to daga ranar ni'imar musulunci ta tabbata, ba a yanke ta ba, sai dai a dinga ƙara ta ba tare da an yanke ba. Amma shari'o'i da abubuwa akan kawo su a dan huta, a kawo a dan huta. Ina fatan gane. To wannan shine ma'anar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Sai ce wa raditu lakum al-islama dina, kuma na yarda muku da musulunci ya zama addini. Wannan wawun din suna ce wawun ce ta isti'naf, ba wawun bace ta atafi. Ba wai al-yawma raditu lakum al-islam dina ba, ba a yau ba ne Allah ya yarda musulunci a matsayin addini. A'a, na yarda daman can, daga can har yanzu na yarda da musulunci ya zama addini. Wannan waɗin ba ta da alaka da al-yawma. Da muka ce al-yawma raditu lakum al-islam dina, to qabla al-yawm fa, ina fata an gane, na riga na yarda da musulunci ya zama addini. Imam Ahmad da Imam Bukhari sun rawaito hadisi daga Tariq bin Shihab yake cewa wani mutum ya zo wajen Umar bin Khattab da Yahudi, yake cewa ya amiral mu'minin, innakum taqra'una ayatan min kitabikum, kuna karanta wata aya a littafin, law alaina ma'ashar al-yahudi nazalat lattakhadna dhalika al-yawma 'ida. Inda akan mu taron Yahudawa wannan ayar ta sauka, to da mun riki wannan ranar a matsayin ranar Idi. Umar ya ce wa ayyu ayatin, wata aya ce? Kala ya ce qawluhu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, yau na kammala muku addinin ku kuma na cika muku ni'imata. Yace da a gare mu mu Yahudawa ta sauka wannan ayar, to saboda muhimmancin ta, to da sai mu ɗauki ranar ya zama ranar Idi. Sai Umar bin Khattab yake cewa ai ko na san ran da wannan ayar ta sauka. Wannan ayar ta sauka ne ranar Juma'a kuma ranar Arfa bayan sallar la'asar. Yace kuma duka walhamdulillah duka kwanakin guda biyu kwanaki ne na mene? Na Idi ko? Ranar Juma'a ranar Idi ne, kuma ranar Arfa ma ranar Idi ne. Saboda haka mu ba buƙatar kirkira, ko da ba ranar Idi ba ne, Idi a musulunci ibada ce, ba a yin Idi sai idin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta. Amma dai sai aka samu dacewa wannan ranar ta zama rana ce ta Idi. Wa raditu lakum al-islam dina.
Sai Allah ya ce faman itturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Faman itturra, duk wanda ya samu kanshi cikin matsuwa, ya matsu zuwa ga ababen da aka ce an haramta, amma sai aka samu mutum ya samu kansa cikin matsuwa, fi makhmasatin, a cikin yunwa. Ya samu kanshi cikin yunwa. Al-makhmasa ita ce yunwa wadda take ɗama jiki da ɗama ciki, domin al-makhmasa ma'khudh min al-khams, shine dhumur al-batn, ɗamewa ciki. Ba manzala ke cewa law annakum tatawakkaluna ala allahi haqqa tawakkuli larzaqakum kama yarzuqu at-tayr tabdu khimas. Khimas bana wanda cikin shi ya ɗame. So ka al-makhmasa ita ce yunwa wadda ta kai ga an ga alamunta a jikin ɗan adam ya bushe ya kanjin. Kaga ba yunwa bace ta kwana ɗaya ba ko? Yunwa ce da ta kama mutum ta yadda zai iya mutuwa. Yasa a Qur'ani zaka ga yunwa tana da suna uku: akwai makhmasa, akwai masghaba, akwai kuma jur. Ina fata an gane. Sukan ce jur shine rashin abinci a ciki kawai. In dai babu abinci a cikin ka to kana fama da yunwa ko da kai mai kuɗi ne. Ina fata an gane. Yasa ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Kaga at'amahum min ju', ashe sai in ba abinci a cikin ka ne za a ciyar da kai. Sannan ju tana zuwa da mana azaba. Ina fata an gane. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فأذاقها الله فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع. Kaga wannan azaba ce. Sannan ju tana zuwa da mana alfaqr. Akan ce ju ana maganar talauci. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ar, la tajua ila tafqar, ba za ka zama zaka talauci ba zai kama ka ba a aljanna. Ina fata an gane. Amma makhmasa ana buƙatar yunwar da ba wai yunwar yanzu ko baka ci abinci ba, yanzu ba muna jin yunwa ko? To yanzu wannan ba sunanta makhmasa ba, sunanta mene? Juwa. Dan ba wanda ya rame har yanzu, ko akwai wanda ya rame kanjami? To ita makhmasa sai an ga ka takure, kisa ake ce ma can ƙarƙashin ƙasa kafarka ana ce mai akhmasul qadamain, domin ya ɗan yi rami yayi ciki, ana ce mai akhmasul qadamain, cikin ramin kafa. To amma ju, duk sanda ka ji ba abinci a cikin to kana fama da ju. Amma makhmasa sai yunwa ta fara bayyana. An gane ko? Almasgaba kuma au it'amu fi yawmin dhi masgaba. Ai suna ce masgaba ita ce yunwa ta gaba ɗaya. Idan ana yunwa a gari gaba ɗaya, idan kai kaɗai kake jin yunwa ba a ce mata masgaba. An gane ko? Sai ya zama gaba ɗaya garin ba abinci, to sai ya zama masgaba kenan. Yasa ce ai au it'amu fi yawmin dhi masgaba, sai aka siffanta lokacin ko kuma yinin da yake yini ne na yunwa. Kaga ce yini ne na yunwa, kaga ba mutum ɗaya ba ne ke jin yunwa kenan, ko ma yana kowa ma yana jin yunwa. Yasa lokacin sai aka ce yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Saboda haka dai Qur'ani yakan ambaci kowane lafazi a inda ya dace. To nan tunda ababe ne da aka haramta, inda an kawo lafazin jur, to da sai ya zama kawai da kaji yunwa kawai ga dama hagu ba abinci kawai zaka iya cin mushi, ko ba ka ba ne? Domin yin ju shi da kawai kaji kana jin yunwa, ka aika duk shagunan abincin da suke nan a ce duk ba abinci, amma kuma ga mushi ko ga alade a kusa, ko kuma za ka yi tafiya kun sauka a wata tasha, gaba ɗaya tashar ba abincin, ba naman, ba abinci sai naman alade, gashi kuma kana jin yunwa. To kaga inda an ce fi ju'in, to da za ka iya cin alade a lokacin, ko baka ba ne? Domin ina jin yunwa kuma ga alade kuma ba abinci, kila daga nan sai an tashi an tafi tafiya kilomita 100 kafin a samu abinci. To sai Qur'ani bai zabo lafazin jur ba, sai ce mene? Makhmasa. Daga gane ba kowace yunwa bace za ta halatta ma cin bushe ko kuma cin alade, a sai yunwar da ta dama jikinka har ta bayyana a gare ka. Ghayr mutajadifin li ithmi, kuma ba wanda ke karkata ba li ismi Allah bi ma'ana ila al-ism, ba wanda ya tafi tafiya ta sako ba, kamar tafiyar sako dan fashi, yana cikin fashi kuma yunwa ta kama shi, to shi wannan ban da shi. Sai Allah ce fa inna Allaha ghafurur rahim. To wanda ya ci mushi saboda yunwa mai tsanani, to Allah mai gafara ne, zai gafarta masa. To ba a nuna cewa tsakanin abubuwan da aka lissafo ba, tsakanin mushe da alade wanne da kuma jini, Da ma zubiha ala nusbi, da ma uhilla li ghairi llahi bi. Idan mutum ya matsu, shin akwai tartibi ko kowanne zaka iya ci? Misali, mutum yana cikin makhmasa, tsananin yunwa, ga naman alade, ga kuma mushin rago, ga kuma wanda aka yanka wajen gunki, wanne ne yafi sauƙi sauƙi? Eh, ko kowanne duk ɗaya ne? To wasu malaman suna cewa zai gabatar da ma'kul, wanda yake ana cin shi asali, wanda ana cin shi asali ya fi sauƙi wanda asalin ba a mene, ba a cin shi. Kaga rago ana cin shi asali ko? To ya fi sauƙi fiye da mene, fiye da alade wanda kwata-kwata ba a mene, ba a cin sa. To sannan kuma suna cewa idan ga mushe kuma ga abincin wani, kai kai ya ƙi baka, ga mushe ga abincin wani, abincin wani kuma ka roƙa ya ƙi baka, ko kuma mai abincin baya ne, to mushen zaka ci ko abincin wani? Suka ce ba za ka ci mushe ba, za ka ci abincin wani da niyyar za ka biya. Da niyyar mene za ka biya? Ko da kwata za ka yi kwata, amma da niyyar in ka samu za ka mene, za ka biya shi. To wannan shine ƙarshen wannan ayar. Sai Allah ce me?
يسألونك ماذا أحل لهم. قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين.
Na'am.
وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه. واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Allah subhanahu wataala ce yas'alunaka madha uhilla lahum, suna tambayar ka madha uhilla lahum, wai me aka halatta musu ne, tunda an ambato abubuwan da aka haramta. To wanda aka haram aka ba ambaci wanda aka mene aka halatta ba ko? Eh, wannan shine tsarin musulunci. Akan ambaci haram, amma halal saboda yawan shi sai a ce duk abin da ba halal ba, ba haram ba, ya zama ne halal. Hatta matan da zaka aura da aka lissafo hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Duk wannan an jero da aka haramta ko? Aka ce kuma wal muhsanatu minan nisa'i, haka mata ka tangagu su ma an haramta muku, illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Duk an yi wannan sai aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. To duk wanda ba wannan ba, duk wanda mace da sunanta bai fito cikin wannan list din ba, to halal ce ka aure ta. Kaga ashe shi halal yafi mene? Yafi yawa. Yasa wanda suke cewa al-aslu fil ashiya shine mene? Al-ibaha ko al-hil. Dan ya ce khalaqa lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Asalin abubuwa na al'ada da yau da gobe asalin su halal ne. Haram shine wanda aka ambata. Ina fata an gane. Yasan da ya ce wa yasalunaka ma za uhilla lahum, to suna tambayar ka me aka halatta musu. To sai ba ce wa uhilla lakumul kabshu ba wad dajaj wal baqar wal ghanam, a fara lissafo su. Kaga ba za a gaba ba ko? Dangin namomin da aka halatta suna da yawa. Sai a ce ga babit, ga ka'ida kawai, uhilla lakumut tayyibat. Duk wani abu mai kyau mai daɗi to halal ne. Ashe wannan kamar ishara ake cewa duk abin da kaga shari'a ta haramta, ko ka sani ko baka sani ba, to mummunan abu ne. Yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Dan aikin annabi yana halatta ababe masu daɗi. Na ce at-tayyib shine al-mustaladdu, wanda yake da daɗin ci, bai cutarwa kuma na halal. Duk abin da aka haramta to ko yanzu ilimi ya kai ga gurin ko bai kai ga gurin ba, to abin yana cutarwa. Duk abin da kaji an ce haram ne, to a kwana a tashi, ko yanzu mu ba mu gano ba, Wata rana sai ka ji an kwakulo cewa wannan abin da aka ce haram ne, wallahi yana da haifar da kaza, yana haifar da kaza, yana haifar da kaza. Saka duk abin da aka halatta kuma to abu ne mai kyau. Ina fata an gane. Wannan ka'ida ce amma duk abin da ko da baka ji an ambaci sunan shi ba, in abu ne khabith to haramun. Wa uhilla lakum at-tayyibat, an haramta muku ababe masu daɗi. Kaga shari'a ai bata matsa ba ko? Bayan da za a kalli abu mai kyau mai daɗi a ce abu kaza haram ne kawai dan a baka wahala. A'a, duk abin da aka haramta in dai na abin da zaka ci ne, za ka gan shi abu ne mai cutarwa. Kuma da rahama ta Allah da rangwame nasa, abubuwan ga mutum ya tsallake halal ya faɗa ma haram, to wannan ya lalace ne. Sannan kawai akan ce ma dabba jawarih, yani kawasi, wanda suke iya zuwa su nemo abu. Duk wanda yake iya nemo abu ana ce mai jarih. An gane ko? Asana cewa fulanun jaraha ahlahu khairan, ay kasaba ahlahu khairan. Wani ya nemo ma iyalansa alkhairi, jaraha kenan. Wa fulanun la jariha lahu, ay la kasiba lahu. Wani bai da wanda yake neman mai. Kamar da yake cewa wa huwa alladhi yatawaffakum bil layl, sai ce mene? Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Ma mana ma jarahtum, ay ma kasabtum, ko ya san abin da kuka yi, abin da kuka aikata. Yace am hasibal ladina jtarahu sayyi'at, ay kasabu as-sayyi'at. Saboda al-jawarih su ne dabbobin da suke iya farauta, masu zuwa su nemo. To sai ce wa ma 'allamtum, ay wa sayyidu ma 'allamtum bil jawarihi, da farautar ko kuma abin farautar abin da kuka koyar na dabbobi masu farauta. An gane ko? Sai ce mene? Mukallibina. Mukallibin nan wannan hal ne na allamtum, ai hala kaunikum mukallibin. Mukallibin mufrad ne na mukallib. Na ce mukallib shine mu'addibu aljawari, duk wanda ya aikin shi training ga karnuka ko training ga shaho, ana ce mai mukallib. Kamar wannan hal din yana bayyana nau'in ta'alim da ya ce ma allamtum, wanda kuka koyar da ce. An gane ko? Sannan manzo Allah ce idan ka aiki karanka da sunan Allah, idan ka je ka same shi da wasu karnukan sun yi taron dangi sun kama, to shi ma nan ba za ka ci ba, domin ka kira sunan Allah ne akan karanka, baka kira sunan Allah akan sauran mene, sauran karnukan ba. Wannan darasin ya kamata ina gojaye da kauraye ya kamata a ci suna nan, ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba ne? Dan su gane cewa musulunci ya san da harkar su ta farauta. Kaga musulunci ba abin da ya bari, hatta farauta. Eh, ya kamata in za ka yi farauta ka zo amma daura, amma course na sati 2 ko da kai da karanka, a ga mai ake farauta a musulunci. Saboda haka manzala ce idan ka saki karanka sai ka samu karnuka sun taru a kai, to kai karanka kawai kake da tabbas ka kira sunan Allah a kai, amma sauran karnukan baka kira, baka sani ba za ka ci. An gane ko? Sai Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sari'ul hisab. Allah subhanahu wataala yana da saurin yin hisabi akan ayyukan da muka yi. Har samu dace. To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi kuma ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik.
Wato ya kamata a yi tsari, amma wannan kai magana wani wanda ba a abin da mun ɗan shari kaɗan saboda a sani wannan maganar cewa makarantun islamiyya da ake samun malamai wanda ba su yawa ba, ba laifin shugaban makarantar ba ne, laifin iyaye.
Yafin iyaye.
Kuma su ma iyaye su sai da za su ba da kaɗan.
Eh, su samu kaɗan.
Su dai in boko boko islamiyya ne babu wasu.
Da yawa.
To matsalar ba wai shugaban makarantar.
To sai a ƙara kuɗin makaranta.
To shi ne saboda
Yana magana wai ba laifin daman ba laifin shugabannin makarantu ba ne, amma ba su ma shugabannin makarantun ba za su kuɓuta ba. Ai sai a yi abin da za a yi, ba yabo ba fallasa ko? Sai a ɗan sa kuɗin da inda duk shugabannin makarantun za su haɗu su ƙara kuɗi. Ai iyayen akwai masu kai iyayen, har yanzu akwai iyayen da suke kai yaran su inda ake da malamai masu kyau kuma ake ɗan biya da kyau ko? Saboda ba uzuri ba ne ko a ƙara kuɗi kawai. Insha Allah kowa zai kawo. In dai an ƙara kuɗi kuma aka samu canji, aka samu tsari mai kyau, makarantun da suke sa kuɗin da yawa ana kaiwa ko ba kaiwa? Ana kaiwa. Shi ba uzuri ba ne. Kawai ku yi mitin ku ƙara kuɗi. Insha Allah abin da ake so dai kada ya zama kuɗin kawai aka ƙara. An ƙara kuɗi ba amma babu mene, ba canji wajen tsari na karantarwa. To wannan kaga ba za su kawo yara ba, amma tabbas in dai aka ƙara kuɗi aka kawo tsari mai kyau, kuma ba wai sai an sa kuɗi maɗuɗu ba, daidai gwargwado dai yadda za a samu malamin da zai ɗan samu dai abin da zai ji dai lallai ba laifi.
Amma wani albashin da ake ba wani malamin bai wuce kuɗin mota ba. Kai wani ko kuɗin mota ba zai dole sai a nemi malamin da bai hawa mota. To malamin da bai hawa mota kuma a unguwar ba lallai a same shi ba. Kila an samu wasu ba za a samu wasu ba. Saboda ka ba uzuri ba ne a cewa iyaye ba za su biya ba, za su biya. A yi tsari mai kyau daidai gwargwado, in suka ga tsari za su biya malam. Za su biya, in dai akwai tsari za su biya. Eh, Allah samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.